Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallon mu kai tsaye da wanda suke sauraron mu a wannan lokaci, muna muku fatan alkhairi da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Da'awatul Haq mai albarka, da kuma jerin gwanon tashar mu ta Duniyar Mu a Yau. Ita ma muna fata wanda bai taɓa danna subscribe ba ya kuma ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu kai tsaye a duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba. Haka ita ma waccan tasha tamu ta Duniyar Mu a Yau, muna fata za ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu kai tsaye. Kamar yadda muka yi muka alƙawari, akwai mako da za mu ɗauka, makon tattaunawa da 'yan uwa wanda za mu gayyato su su yi mana bayanunnuka akan wasu maudu'ai da muka ba su. To insha Allah, kamar yadda muka yi muka alƙawari, duk ranar Juma'a za mu gayyato malamai, wanda wannan fuska da take a gefe na sanannen fuska ce a gare ku, kun santa, wanda shi Malam Musa ya kasance a asali ina son ɗan yi ɗan lokaci ma kafin in gabatar da shi in bashi abin magana. Yana daga cikin wanda ya shajja'a ni, ya bani shawara da kuma ƙarfin gwiwa wajen gabatar da ita wannan tasha ɗin, a buɗe ta, ya ƙarfafa, ya ba da gudunmawa sosai har aka je aka buɗe ta aka tabbatar da ita. To lallai wannan abin alfahari ne kuma abin jinjinawa ne a gare shi, duk da cewa ya ɗan kwanta dama kwana biyu ba ya ɗan gabatar da program a tashar tamu. To amma insha Allah yanzu za a dinga ganin sa akai akai ba tare da wata matsala ba. A wannan mako shine na farko wanda muka gayyato muku Malam Musa a Suleiman Umar DJ Zaki, wanda ɗan gwagwarmaya ne ƙwarai a ɓangaren abin da ya shafi addinin musulunci kamar yadda na gaya muku, kuma masoyin addinin musulunci, yana son da'awa ta musulunci. Duk inda za a ci za a yi da'awa ta musulunci, za a ga yana son wannan abun. Duk inda za a ce za a kira zuwa ga musulunci ko sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ƙoƙari ya ga ya ba da gudunmawarsa ya wuce gaba. Dan gwagwarmaya ne sosai fiye da yadda kuke tunani. Muna masa fatan alkhairi, Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafa masa gwiwa a cikin wannan yunƙuri da yake a koyaushe. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka gaya muku, zai gabatar mana da maudu'i akan muhimmancin karatun matasa. Za mu ji daga gare shi domin ya gabatar mana da wannan karatu da kuma abubuwan guzuran da ya zo mana da su a wannan ɓangare insha Allahu. Muna fata za mu saurari abin da zai gaya mana kuma mu yi aiki da shi insha Allahu. Fa dai tafaddal mashkuran. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, ina mai nuna farin ciki na matuƙa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ƙaddara ni ne malami ko ɗalibi afuwan na farko da aka sanya sunansa wajen halatta wannan tasha domin gabatar da wannan maudu'i daga cikin tarin maudu'an da tashar ta fitar mai tarin albarka. Sa'annan ina godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, godiya mara adadi, da ya sanya na zama ni ne daga cikin jerin waɗanda a yau a wannan rana ta 17 ko ga watan Rajab, Hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1443. Ni ne wanda jama'a za su ƙaru da ni. Ina godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, domin da Allah ya so ya ga dama da ba ni ne zan zauna a wannan kujerar ba, wani za a kira. Da Allah ya so kuma ya ga dama da yanzu wataƙila ya sanya ni a gidan mahaukata da sauran ire-iren waɗannan. So ni'ima ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mun, wacce ba ni da abin da zan gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala sai dai godiya ɗin. Kamar yadda malam ya yi bayani, ya ce ni ne wanda aka ɗauko wanda zan gabatar da maudu'i mai taken mahimmancin neman ilimi ga matasa. A wannan maudu'i magana ta gaskiya na manyan malamai ne, ni kuma gashi ba malami ba ne ba. Asali ma sabida shagala kuma da rafkana, malam ne ya ƙara kira na a waya, saboda na manta a iya tunanina ƙarfe 9 ne na dare. To kuma gashi ban dai san minti nawa malam ya sa ba, abin da malam ya kamata ya faɗa tun da wuri amma ya manta. Ina addu'a abin da zan faɗa daidai Allah ya haɗa ni a cikin ladan da ni da ku baki ɗaya, wanda kuma zan yi kuskure daga ni ne, ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe min da ni da ku baki ɗaya, hakan kuma ya sa ya zama silar shigan mu aljanna insha Allah. A kalmar matashi kalma ce a cikin Larabci wacce ake ce mata shabun. Wannan mufradi nata kenan guda ɗaya ko mufrad guda ɗaya kenan. A jam'inta ake ce masa shababu, ma'ana matasa imma guda uku zuwa cikin duniya, jam'i kenan ko. A kalmar kuma shabun ake magana shine a larabci, a hausance shine kamar a ce bayan wata marhala ta yarintaka ko ta yarintaka. Ma'ana daga lokacin da aka haifi mutum zuwa lokacin da ya fara rarrafe, ya girma, ya manyanta, ya kai wasu matakai, misali ya balaga. To daga kan wannan matakin zuwa shekara 40, to za a iya kiransa da me? Za a iya kiransa matashi. Ina fatan al'umma sun fahimci saƙon da nake so na isar. Daga bayan kuma shekara 40 zuwa sama, amma shekara 1000 mutum Allah ya zai yi, to ya tashi daga matashi ya koma sahu kuma na me? Na tsofantaka. Ya shiga cikin sahun da Allah ya ce wa man nu'ammirhu nunakhisu fil khalq. Ya shiga wannan sahun kenan, dama alƙawari ne na Allah.
To kuma nasa ya cika kenan a wannan lokacin.
Na'am, komai ya cika. Komai ya cika.
Na'am.
Marhala ta kai marhala, yanzu kwance shi kuma za a daga.
Sai dai ta ƙasa.
Shi isa in yana tsaye sosai to sai ya dawo haka. A hankali ana haka, a hankali ana haka, sai furfura, sai kuma a koma ɗauko shi akan ana ajiyewa. To shine. To kalmar shab dai a taƙaice ko shabun shine abin da yake ɗauka a taƙaice. Shi kuma magana ta ilimi, a ilimi guda biyu ne da malamai suka kawo, kamar yadda Imamul Munzir ko Ibn Munzir ya faɗa a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib a mujalladi na 1, yake faɗa a babin da ya magana akan kwaɗaitar da ko kwaɗaitarwa zuwa ga neman ilimi. Babin dai da yake magana akan ilimi. Yake cewa ilimi guda biyu ne. Akwai ilimi na zuciya, akwai kuma ilimi wanda yake a harshe yake.
Shi ilimi wanda yake a zuciya shine wanda zai tsallakar da kai zuwa ga rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kuma ilimi wanda yake na harshe ne shine wanda zai kai mutum zuwa ga fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan na bamu ne a taƙaice, a duba da yanayi na lokaci, ban san wane lokaci malam ya sa ba kan in fara bayani a ce min lokaci yayi. Abinda kuma ake magana akan haƙiƙanin shi ilimi shine ka riski wani al'amari ko ka san wani al'amari a haƙiƙanin ma'anar wannan abu. Misali, da wannan baƙa ce, sai ka zo ka santa ashe dama fara ce. To wannan shine abin da ake nufi da ilimi a Yawwa, abin da baka sani ba ka zo ka san shi.
Abin da baka sani ba kenan ka san shi.
Wannan shine ilimin da yake mai ilimi a dunkule kenan. Shi sa za mu ga cewa ilimin guda biyu ne, akwai na duniya, akwai na me, akwai ilimin lahira. Shi sa malam ya faɗa a cikin Nurud Dalala, ya ce al'ilmu ilmani, duniyawiyya wa ukhrawiyya. Ya ce ilimin nan guda biyu ne, akwai na neman duniya, akwai kuma wanda ake na me domin a nemi lahira da shi. To wannan kaga ta'arifi kenan.
Na in ban yanke ka ba.
Na'am.
Ɗan tsokacin da nake so a mana anan. Shin shi ilimin ya na lahira ne kawai zai iya amfanarwa ko a'a hada na duniya?
Na'am, ilimi na duniya yakan amfanar da mutum, balma ya kai shi shiga ga aljanna cikin rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka ilimi na addinin musulunci yakan kai wani zuwa ga fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mutum, tunda magana ake ilimi na duniya, wani zai fahimci karatun boko. To yayin da mutum ya yi misali ya je ya karanci likitanci, yake taimakawa addinin Allah, ya karanci abin ne da kyakkyawan manufa, kuma yake tafi da wannan ilimin da ya sani ta hanyar da ya dace, kuma har Allah ya karɓi rayuwarsa, to wannan za a sanya masa fata ko a sanya masa ran rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kowane ilimi yakan iya kai mutum aljanna, kuma kowane ilimi yakan iya kai mutum mai gafishin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin da zan faɗa a taƙaice. Shi ilimi ga matashi haske ne, ba don komai ba sabida ka san yadda za ka bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai hadisin da yake magana cewa Allah ta'ala ya ce ku sanni kafin ku bauta mini. Idan ka ciri fiƙihun hadisin ko ka zo za ka yi magana akan hadisin, ai kalmar sani idan malam Bahaushe ya ce ka san ni, ma'ana yana nufin ka san wani information nasa ko menene na rayuwarsa.
Kamar da Allah yake cewa inna ma yakhsha Allah
min ibadihi al-ulama. Yawa, to ga masu abu da abinsu. In malam Bahaushe ya ce ka sani, to abin da ake tunani shine shin ka riga da ka san wani tarihi na rayuwarsa, yawwa, cikin Al'amuran, yawwa.
abin da ya ƙunshi cikin damirinsa.
To amma anan ba abin da Allah ta'ala yake magana ba. A'a, ka je ka koyi ya za ka bauta masa. Shi isa a wani hadisin aka ce baccin malami kawai ya fi me, ya fi jahili wanda bai da ilimi ya tsaya ya ta ibada. Me yasa? Dalili shine wataƙila idan ƙabalu ko ba a ta kama shi bai san ya zai warware ta ba. An fahimce na, an gane? Eh, ko kuma zai ta karatun ba daidai ba. Ana Allahu akbar yana Allahu akbar, misali da irkan wani ya ce misali ne. To kaga babu yanda za a yi kasan hukunce-hukunce na addini. Mutum ya mafarki ya zai iya yi, ya je wa iyalinsa ya zai iya wankan da, ko kuma matsala ta kama iyalinsa ta jinin haida ko nufasi da waye da sauran, ya za a yi warware wannan matsala. To kaga kenan ilimi ga matashi ya zama me, ya zama dole.
Ba dan komai ba, akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi yake cewa talabul ilm faridatan ala kulli muslim ko wa muslimatin. Yace neman ilimi wajibi ne. Duk abin da aka ce maka farilla fa ya zama dole ne. Ba sunna ba ne, ba mustahabbi ba ne, ba fardu kifaya ba ne, ba mandub ba ne, ba wane ba wane ba na wajen malaman fiqh. A'a, farilla. Me isa Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum? Kaga in dai ba da wani dalili ba, azumi ya zama dole akan ka kenan. Sai dai in mutum bai kai wannan marhalar ba.
Kamar yadda malaman usul suke cewa akwai lafazin da ake amfani da shi, furida, kutiba, wajiba, waye, irin wannan abubuwan.
Kaga a can kalmar kutiba furida aka yi magana da ita. To nan sai aka ce faradul ilmi. Kaga ala kulli, sai aka sa musulmi namiji, can sai aka sa mace. Dan kakka ce to ayi namiji kawai aka ce, Annabi sallama namiji kawai ya ce, bai ambaci mace ba, ni na huta. Sai aka ce to da ke da shi din, in dai musulmi ne kai, sai ka je ka nemi ilimi. Me yasa? Ba nan ana nufin dukkanin ilimi sai ka je ka nema ba. Haka malamai suka fitar da fiqhun hadisi. Abin da suke magana shine a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib shine akwai ilimin da idan wani ya je ya nema, shikenan ya ɗauke wa wasu.
Ya zama fardu
Ya zama fardu kifaya. Amma akwai wanda kuma dole sai ka je ka nema.
Muna buƙatar mu ji kamar wanne ne ilimin fardu ain.
A misali yanzu shine a kamar a ce fardu kifaya shine ilimin tajawidi. Ai ba ilimi ne na wajibi dolan doliya sai ka je, idan wani ya je ya koya yana iya ɗaukewa wani.
Shi ilimin
Shi ilimin tajwidi ba, yawwa, A aikace.
Qur'anin ba.
Me yasa? Sai da idan muka shiga ma mas'ala ta a zauna a ce za a biya karatu da kamar waƙe irin yadda ake a musabakan nan, wani zo ce ya raira a uziya, ya biya bismi, ya yi kaza kaza kaza. Wasu malaman suna ganin ma ai bi hakan ma bai halatta ba. Haka wasu malaman suke gani. An fahimta ai. To mahallin shahid dai ba wannan mas'alar muka tafi, mu dawo kan maganar mu domin me abin da ya tara shine fardu kifaya, ilimin tajwidi kamar yadda kai magana. Shi kuma kaga abin da yake fardu aini shine dukkanin wani abu da ya zama wajibi ne akan ka na addinin musulunci. Misali, sai ka san yadda ake karanta Fatiha, sai ka koyi yadda ake yin sallah, sai ka koyi yadda ake sujjada ƙabali ko ba'adi, sai ka koyi yadda a misali idan a wajen da za ka zo ka bayyana karatu ne sai ka ɓoye ka manta. Duk da wasu malaman sun yi fatawa suna ganin cewa idan waje ne da za ka bayyana karatu sai ka manta kuma ka ɓoye, shikenan ba sujjada ba ko kamala a kanka. Haka in wajen da za ka ɓoye karatu ne sai ka bayyana, wasu malaman suka ce shikenan ba sai ka yi sujjada ba, tunda magana ake ta mantuwa. Ala ayyi hal dai ba magana muke akan wannan ba.
Kamar misali tsarki kenan ko? Shi ma yana cikin wajibi.
Na'am, Kaga tsarki yana cikin wajibi. An fahimta ai. To kaga abubuwan da yawa. To irin waɗannan su ne abin da ake magana a hadisin talabul ilm farida ala min kulli muslimin wa muslimatin. Haka ne ko? Kaga kenan irin waɗannan abubuwan dole sai ka san su. Kaga ya haɗu da hadisin da Allah yake cewa ka san ni kafin ka bauta mu. Ya za a yi ka san Allah? Shine sai ka ɗauki littafin ka kaje ka zauna a gaban malami ya yi maka karatu, ka biya bango ta bango amma bayani.
Wato min gilafi ila gilafi kenan.
Yawwa, bango to bango. Ai yana daga cikin matakai da malam mai ta'alimi ya kawo. Ya ce ba za ka samu ilimi ba sai ka haɗa abu guda shida. Kaifin basira, kwaɗayin son karatun. To yanzu matasa gaba ɗaya sun tafi akan neman kuɗi. Neman kuɗi ba haramun ba ne Yawwa, neman kuɗi ba haramun ba ne da kallon bal.
Da kuma mai kallon bal ko? Lokacin da ake zuwa
Duk da dai na taɓa yin magana akan kallon bal. Wani ya ce malam malam to ya za ka yi da wacce ka buga?
Akwai maudu'in da za mu zo shi ma
Na ce man taba taba Allahu an. Haka ne mas'alar take ko?
Eh.
Na ce masa man taba taba Allahu anhu, taba Allahu alaihi ko an. Na ce to sai na ce masa ai bal kaza akwai sharuɗa kaza. Ya ce to ai malam kayi.
Wacce kai kuma ya za a yi? Na ce mata ba ta Allahu
Ai ba sa ake haramun ba ce ko?
Akwai sharaɗai da malamai suka ginda. To don haka muhallin shari shine suka ce akwai kaifin basira. Kowane ɗan adam yana da irin kaifin basirarsa. Ta wani ce ta ta wani. Yawan kallace-kallacen banza su suke jawo kwakwalwar mutum ta dakushe. Kwaɗayin son abin, juriya, sai ka samu kuɗi. To galiban yanzu matasa idan suka tafi neman kuɗin sai su manta da karatu. Alal aƙalla yana da kyau a ce a rana kana da awa 2 cikakkiya da za ka je gaban malami ka zauna ya biya maka ko da izu ɗaya ne. Kakkai asarar wannan rana a matsayinka na matashi. Domin malaman tafiya suke. Yana daga cikin abubuwan da yake nuna Allah ta'ala yana fushi da al'umma shine ya diga ɗauke malamai. Ya diga ɗauke malaman ɗaya bayan ɗaya. Ɗaya bayan ɗaya ana cire su, ana ɗauke su. To kuma idan baka je ka yi karatu ba sai aka zo zamanin da za a riƙi jahilai a matsayin kuma malamai, ya za a kenan? Wanda kuma yanzu ana cikin wannan zamanin kowa buƙatarsa aljihunsa kaso 100 cikin kaso 80 cikin 100. To mahallin shahid yana da kyau a ce matashi ya shiga irin falala daga cikin falalolin da Annabi sallallahu ya faɗa na masu ilimi. Ban maitawa da wani baiti yake cewa Imam Ali karamallahu wajahu yake cewa aljahiluna mauta qabla mautihim wal alimuna fa in matu fa ahya. To in ka ɗauki wannan baitin shi kaɗai, ai ko ba a kama hadisi ba, kwaɗayi da zai zama a ce kana daga cikin waɗanda wal alimuna fa in matu fa ahya, ya kamata ka ɗauki littattafan ka tafi neman ilimi. Ko me aka ce? Aljahiluna mauta qabla mautihim. Su fa jahilai marasa ilimi tun kafin su mutu sun mutu. Shi sa tarin dukiyarka da wani kifaɗi da kake a matsayinka na matashi kana samun kuɗi ko duk ba shi bane. In ka mutu kana ɗaya, biyu, uku, matar da ka aura ma shekara ɗaya ta manta da kai. Ana yi. Malam ce wal alimuna fa in matu fa ahya. Ce amma kaga masu ilimi idan suka mutu to fa suna nan a raye. Ai ba fitowa za su yi a gansu suna yawo ba. Ko? Menene? Shine sun gina wasu. Sun koya wancan kul huwallahu, sun koya wancan isbi amma, sun koya wancan kaza, sun koya wancan farillan alwala, sun koya ma farillan, sun koya ma sunnonin alwala, sun koya ma kaza kaza. To duk sanda ka buɗe ka biya suna da lada. In ka koyar da wani suna da lada. In kai kaza sun yi musharaka a cikin lada. Ga hadisin da Annabi sallallahu alaihi yake faɗa a cikin sahih targhib wa tarhib da sauran littattafai na hadisi, yake cewa idan mutum ya mutu dukkanin ayyukansa za su tsaya. Abu uku ne ko za su me? Abu uku ne za su rage ko za su bi shi zuwa kabari. Biyu za su dawo. Haka ne ko? A'a, hadisin ya kwanta min dai.
Idza mata ibnu adam.
Aha, in qaba amaluhu.
Anu amalu illa min salasi.
Na'am, aka ce me akwai sadaka wacce take mai gudana. Shine kamar ka gina masallaci ko makaranta ko bohal da sauran dai ire-iren waɗannan. Sadaka jariya tana da yawa. Aw waladun salihun. Mu je waladun salihun din ma ai ilimin shi muke magana, shi za mu kai mataki na ƙarshe.
Kenan a kansa.
Ko yaro da ka haifa na gari ka bashi tarbiyya sai duka maka addu'a. Au ilmun me yantafa'u bihi, ko wani ko ilimi da ya bari al'umma suke amfana da shi. Alal aƙalla kana matashi ka shekara 10 kana neman ilimi, ka shekara 10 kana ba da ɗan abin da Allah ya baka, ka shekara 20 sai ka mutu, ya za a yi kenan? Abdurrahman al-Akhdari Allah ya yarda da shi, shekararsa 19 ya rubuta littafin Akhdari. Shekara 19.
Kaji fa matasa.
To yanzu matashi sai ka samu wani ya shekara 30 ba zai iya ma alwala cikakkiya ba. Allah ba zai iya ba. Kaga abin mutum yayi hawaye ne da idansa. Akwai takaici, akwai bakin ciki. Sa'an nan kuma Yayin da ya ga kana ƙoƙarin ka jawo 'yan uwanka, 'yan uwansa matasa, ku yi abin da yake shine na alkhairi, za ka ga yana cewa ai ku ustazai ne. Da an yi magana sai ce kai ustazi ne, mu ban mu da neman kuɗi. To shikenan, je ka zama ƙaruna.
Shi Ustazin baya neman
Eh, shi ustazi ai abin da aka ɗauka bai waye ba da neman kuɗi. Abin da aka san ustazu ya zaunar da 'ya'yan mutane, ya karanta musu ƙur'ani, ibiya musu hadisi kawai, ƙala Allah ƙala rasulu. Shi bai san menene daɗin duniya ba. Ai ƙarshen wayewa ilimi, malam, ƙarshen wayewa ilimi. Duk wata wayewa da kake nema tana cikin ƙur'ani, tana cikin hadisi. To idan baka da ilimi ba wayayye bane ba kai, ba za ka san komai a cikin rayuwar duniya ba. To kaga yana da kyau a ce matashi, ko wannan hadisin kaɗa da aka kawo ya isa ya sa matashi ya yi ƙwazo, ya bazama wajen neman ilimi. Alhamdulillah, yanzu matasa sukan yi ƙoƙari wajen neman ilimi, sai dai da yawa masallatan da suke zuwa ba a nan ake yin karatu ba. Allah ya ji kan wani malaminmu da ransa, daktor ne, Allah ya masa rahama, yake cewa in karatu kake so tafi soro. Ya ce ku ne matasa, ku za ku taso nan gaba, ku nake ba wa shawara, ku tafi soro ku yi karatu.
Dan a nan yake asalin karatu, madarasa.
Ya ce in karatu kake nema, madara ba hayaniya, tafi soro ka yi karatu, tsuguna gaban malaman nan da kuke renawa, yi musu biyayya su ba ku karatu, anan karatu yake. To matasa duk sai suka manta da wannan abu. Akwai wanda matashi ne zaka ji ya ce shi in dai ba malam wani ko shek wani ne ya faɗa abu ba, kawai shi bai yadda ba. Kaga ya mai da shi annabinsa kenan, baya kuskure kenan, kai tsaye shi malaminsa baya kuskure kenan.
Ta kalidanci kenan.
Eh, to kaga da zaka je ka yi karatu a nan zaka fahimci ya zaka bauta wa Allah tabaraka ta'ala. Mun kawo hadisai guda uku kenan a taƙaice. Sa'an nan abu na gaba, za mu ga cewa shi matashi idan ya yi karatu ko yaya yake, rayuwarsa ta fi albarka. Na farko, ba don komai ba, don ka shiga sahun mutanen da in aka ganka a ko'ina za a mutunta ka, za a ganka da daraja. Don ma Allah ya kawo mu cikin gurɓatacciyar al'umma, don ba gurɓataccen zamani za a ce ba.
Al'umma ce ta mutanen da yake nan suka gurɓace.
Zamani baya lalacewa. Eh, zamani ai baya lalacewa. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi yake cewa kar ku zagi zamani. Eh, Allah shine zamani ko? Saboda haka zamani baya lalacewa, al'ummar su suke lalacewa. Baya lalacewa. To Allah sai kawo mu wata gurɓatacciyar al'umma da gaba ɗaya an shagala an rafkana kawai neman kuɗi. Kai ya kamata a matsayinka na matashi, akwai wanda za ka kalla tun kan a haifi mahaifinka yake neman kuɗi, amma bai ba 200,000 baya ba. In ka ce yanzu ya fito da 50,000 sai dai ka yanka shi, kuma wataƙila bai je ya nemi karatun ba. To ya kamata ka yi ta bahaushe, ka yi wa kanka karatun ta nutsu. Kai ko ba a kama aya da hadisi ba. Ina fatan mala ya fahimce ni. Ko ba a kama aya da hadisi ba, ya fahimci ka fahimci cewa Allah fa shine Ar-Razzaq, shine malikal mulki ko malikil mulki ne, malikal mulki, tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u. To in ma neman kuɗin ka, wallahi zafin nema baya kawo samu. Gara ma ka je ka zama ustazin malam, a ganka da mutunci da kimarka. E, yau rana ce da zan kankaro ustazai. A jiya Abin sai ya zo min a daidai ina shirin shiryawa a matasan malamai muhadara, kawai sai Allah ya duba zuciyata sai aka kira ni wannan a program ɗin.
Wato ranar mu ce kenan.
Shekaran jiya muka haɗu da wata a asibiti, take cewa wai wani malamin islamiyya ne ya tafi neman aure. Da ya tafi neman aure, a don haka mahallin shahid shine ya sa ƙarya a ransa.
Yau ya je da wannan tufan, gobe ya je mata da wannan, jibi ya je mata da wannan. Sai aka zo sai ta kai da yayansa ya taka da kansa ya je ya ce malamin islamiyya ne ba shi da sana'a. Malamin islamiyya ne ba shi da sana'a, kar a ba shi wannan auren wannan yarinya. Sai na kasa daurewa, sai ce baiwa Allah, me laifin malamin islamiyya? Malam da na bincika, na ƙure ta, na ƙure ta, na kai ta bango, ita ma malamin islamiyya ce. Ba ai malamin islamiyya bai da sana'a, yana ɗaukan 10,000, yana kaza kaza. Malam, abin da aka ɗauki malamai kenan yanzu, an ɗauki malamai a wulaƙanta.
Su malamai islamiyya ita suke ba sa kasuwanci, ba sa abin, ba sa wani harkokin.
Shine na ce maka ai yanzu in ban da lalacewar wannan al'ummar, da ya ake? In malami ne a unguwa guda aka ce wannan malami ne ya tara al'umma yana koyar da 'ya'yansu, su suke ɗaukan cinsa, suke ɗaukan shansa, suke ɗaukan nauyin komai na buƙatun gidansa. Amma yanzu koyar da yaran kake ma, iyayen ba ganin ka suke da mutunci ba. Wannan yana daga cikin abin da ya sa matasa ba sa neman karatu.
Wato wannan yana da abin da yake daƙile su.
Wannan yana daga ciki. Yana daga ciki.
Saboda in sun yi
Kawai mutum sai ga ai in ka nemi kuɗi Ba raini.
ba rai.
To ka tara kaya aure, ka mutu, ta je ta auri wani, ta manta da kai. Ba akwai riba a ciki?
Ba abin da ka bari.
Baka bar wani abu da al'umma za su daga su yi alfahari da kai ba. Malami ne, komai kankantarsa, aka ramaka Allah, yau zai mutu, al'umma za ta yi kuka da idanta. Komai kankantarka. Ita fariga ta malinta, kalmar malam fa ta haɗa tun daga babba har ƙasa. Shi sa Annabi sallallahu Allah tabaraka wa ta'ala ya ce al ulama'u warathatul anbiya'i. Annabi sallama, afwan, hadisi ne ko Allah ya ce inna ma yakhsha Allah ko min ibadihi al ulama. Me ake magana a nan fa? Ba a cire an ce shek wane ba, ko prof wane, ko dakta wane. A'a, wannan kalmar ta malam din, in a gidanku kake koyar da yaro ɗaya, ka shiga cikin malamai, ba wanda ya isa ya cire ma duk duniya. Mahallin shahid, babu abin da matashi zai yi ya kuɓuta a rayuwarsa irin neman ilimi. Na ga malam yana ɗaga mun lokaci. Ba abin da matashi zai iya kuɓuta a rayuwarsa irin me? Irin ya san Allah tabaraka wa ta'ala. Domin idan ka je lahira, ba abin da ba za a ce ma ya dukiyarka ba, ya ba za a ce ma ya matarka ba, ba za a ce ma ya ɗanka ba, a'a, ma rabbuka shine abin da za a fara tambayarka.
Zan ƙara ma minti 5 saboda duba da muhimmin abin da ka ɗauko ba.
Wane ne ubangijinka a lahira? Shine abin da za a fara tambayarka. To ka ku ire-iren waɗannan, yanzu wani a matashin ka ce ma rabbuka, bai ma san me ma kalmar ma rabbuka take nufi ba. Amma wallahi tallahi billahi, gani zai dan uwansa matashi ya sa ɗalibai a gaba yana karantar da su ma rabbuka, wane ne ubangijinka, kaza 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 kaza. Ce kaga sha sha sha, malam ka tafi kasuwa kawai. Kaga abin akwai wulakanci a ciki, akwai wulakanci a ciki, akwai rashin sanin darajar malami, akwai sanin darajar malami wanda malami ko bai kai ka ba, in aka ce malam ne wannan, dole ka girmama shi, saboda kalma fa ta malinta ba kowa Allah yake ɗauka ya bawo ba.
Wato saboda wannan darajar ilimin.
Darajar kawai ta ilimin da kuma sunan. Da Allah ya ga dama da sai ya duk duniya malamai ce, duk duniya sai kowa ya zama malami. Haka ne ko ba haka bane? Amma shi kansa ilimin Allah yana zaɓa ne, sai ya bada shi ga wanda ya so. Ko shi yana daga cikin hikima ta ayar Allah tabaraka da yake cewa yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi. Yana daga cikin hikima. Sai ka samu family guda, gidan malami ne, babban malami ne, ana ji da shi a duniyar ilimi. Gidansa ba wanda zai gaje shi, in ya mutu sai da a ɗebo littattafansa a kai wani gurin. Sai ka samu duk gidan ba malami, sai Allah kuma ya ba wani, shine zai zama malami. In yi haka kuma sai duniya ta kalla.
To kaga malami kenan, ba wai kalmar malami lallai sai wanda ya je i zauna i koyar da mutane ba kake malami. A'a, ka je ka san yadda za ka bauta wa Ubangijinka. Ban sani ba ko lokaci na ya ƙare a karan. To wannan dai shine abin da zan faɗa a taƙaice. A ni dai saƙona ko shawara ta zuwa ga matasa, ya kamata su farga daga baccin da suke, duba da yanayi ma na wannan rayuwa da ake ciki. A shi isa malam yake cewa a cikin ta'alimi, idan ka ga mutum kada ka tambaye shi ba ni labarinka, kawai tambayi wane ne, kalli wane ne abokinsa. Ya ce kalli wane da wa ike a mu'amala.
Shike na amsa.
Eh, shine amsarsa kawai. Kan wani mutum ya zo ya ce ma shi malami ne ka a'a, malam mai ta'alimi yake cewa dangane da mutum ko akan tarihin mutum kakkace masa ba ni labarinka, kalli abokanansa. Eh, da wa ike mu'amala. Ya ce idan fa mutumin banza kake mu'amala da shi, ya ce to kai gaggawan nisanta da shi, kai gaggawa nisanta ga wannan abokin naka mutumin banza. Idan kuma mutumin kirki ne, to maza ka cacime shi ka riƙe shi, sai ka samu shirya ta sanadiyarsa. Gashi can hadisi Annabi sallama yake ce mana misalin mutumin da yake mu'amala da mutumin banza da kuma wanda yake mu'amala da wanda yake malami ne, kamar me sai da turare ne da kuma mai busa ziga-zigi. Malamai suka ce makeri. Idan ka je makera, ai ko wuta bata fito ta tsalle ka ba ta kona ka, ai ka fito kana warin hayaki. Eh, idan kuma kana mu'amala da mai sai da turare fa, ko bai shafa ma turare ba, za ka fito kana kanshi. Eh, abin da na faɗa daidai Allah ya haɗa mu a cikin ladan. A wanda ne kuskure Allah ya yafe min da ni da ku baki ɗaya. A za a ga cewa a ina ta maganan ne a kawo waccan ara, malam ya gaya maudu'in, amma kuma gaskiya na manta saboda shuguls ko shiduls na al'amura. Dan yanzu ma malam ne ya kira ni kamar yadda na faɗa a baya. Al'amuran na manta da su gaskiya, sai dai malam ya mun afuwa kuma ta shi ta mun afuwa. A aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, jazakallahu khairan, muna godiya ƙwarai kuwa da wannan girmama da ake mana a wannan tasha tamu mai albarka, da amsa wannan gayyata tamu. Kamar yadda na gaya muku, shi wannan malami, Malam Musa Suleiman Umar Jazaki, ya zamto ɗaya daga cikin members na ƙungiyar mu ta Da'awatul Haq, inda muna da ƙungiya kamar yadda aka sani wacce muke kai ziyara gidan marayu da da'awa, za a postin malamai daga nan zuwa wajaje. To shi ma dai yana daga cikin, yana da mukami babba a cikin wannan ƙungiya. Muna masa fatan alkhairi, muna godiya ƙwarai. Sai kuma lokaci na gaba insha Allah za mu sake gayyato shi domin ya ci gaba da bamu wannan alkhairai da ya zo mana da su, maudu'i da za mu bashi, in dorawa za mu kuma sabon maudu'i za mu bashi. To insha Allah muna nan za mu sake gayyato shi. Muna godiya, muna masa fatan alkhairi, Allah mai da shi gida lafiya. Sai kuma sati na gaba insha Allah akwai malami na gaba shi ma da za mu gayyato da shi, za mu gayyato shi da maudu'in da zai zo mana shi insha Allah. Muna muku fatan alkhairi ya ku yan uwa. Sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.